Masu sauraro, barkanmu da warhaka. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin wannan tasha Muradin Zuciya TV. Idan mai sauraro bai mance ba, a yanzu muna cikin littafin nan Kyawo na Jarabta Ta, wanda Maman Shukur ta rubuta, ni Maman Hanifa da nake ƙoƙarin kawo muku nake ƙara tunasar da ku da ku danna mana subscribe. Sannan ku taɓa ƙaraura domin ci gaba da samun duk wani labari da zarar mun ɗora. Ku yi mana liking, ku yi mana comment, sannan ku mana sharing. Kyawo na Jarabta Ta kashi na 10. Du'a buɗe idanunta kaɗan ta yi, sai kuma ta buɗe su ga baki ɗaya. Tana kallon fuskar Mami. Da sauri Ahmad ya taso kansu yana kallon ta ya ce, "Du'a, ta yaya kika faɗa rijiya?" Zuba mashi idanu ta shi ma tana kallon shi, sai kuma a hankali ta mai da idanun kan Mami tana kallon ta a sanyaye. Mami a hakan ta ji jikinta ya yi sanyi saboda yanda yarinya ke kallon ta. Hawaye ta ga sun zubo mata ta gefen idanunta kafin a hankali ta buɗe bakinta cikin muryanta da ba ta fita sosai ta ce, "Me yasa aka ciro ni daga rijiyan eh? Mami, ina so na mutu kowa ya huta, shi yasa ko da na faɗa sai dai na dinga lumawa cikin ruwan, ko tsoro ɗaya ban ji ba, sai ma kwanciya hankali da na ji domin ajali na ya zo. Mami, na so na mutu saboda ki huta hankalinki ya kwanta. Kin ce tun daga ran da kika haife ni baki ƙara samun kwanciyar hankali ba. Yau da na faɗa rijiya, all I could thought of was yanzu za ki fara samun kwanciyar hankalinki. Ba zan ƙara jawo matsala a gidan nan ba, ba zan ƙara sa ki ko Abba a matsalan kaka ba. Yaya Nana za ta auri Muhsin ɗinta, ba zan ƙara zame ma kowa matsala ba. Abba ba zai ƙara wahalan ɓoye ni ba don na riga na mutu." Yanda take magana tana kuka mara sauti. Sai hawaye ko baka da imani so zuciyanka ta sosu. A hankali ta ce, "Mami, akwai wata tambaya da na daɗe ina so ne muku ke da Abba." Ta yi ɗan shiru, sai kuma a hankali ta ce, "Bayan kun haife ni, me yasa tun a asibiti da kuka gani daban ba ku san yadda kuka yi da ni ba? Maybe ko ku ce ba kwa so na a kai ni gidan marayu, ko kuma ku ce a canza muku yarinya, ba ni kuka haifa ba. Me yasa kuka ɗauke ni still kuka rene ni? Me yasa kuka yi mini haka? Wannan kalar rayuwar da kuka saka ina yi kullum, zaɓen mutuwa nake yi a kanta don ta fi min alkhairi. I just want to die na huta. Dan Allah ku bar ni na mutu." Ta fashe da kuka sosai da yasa daga Abba, Mami da Ahmad were damned speechless. Ita ko Uwani da ke gefe kuka ta dinga yi, ta daɗe tana kuka a jikin Mami, babu wanda ya yi attempting hana ta. A haka bacci ya awon gaba da ita. A hankali ta kwantar da ita akan kujera suka lulluɓe ta, sannan Mami ta zauna gaban kujeran tana kallon fuskarta. Tashi Ahmad ya kalli Abba da Mami ya ce, "Abba, I want to see you both." Ya yi sama. Tashi Mami ta yi ta kalli Uwani da jajayen idanunta ta ce, "Ki zauna da ita." Gyaɗa mata kai Uwani ta yi. Mami ta wuce sama ita ma. Abba ya daɗe tsaye a wajen sannan ya wuce ya sama. Ɗakin shi Ahmad ya buɗe ya shiga. Mami ta shigo, Abba da shi ne na ƙarshe shi ma ya shigo ya samu waje ya zauna. Kallon Abba Ahmad ya ce, "Abba, what are you going to do? Yaya za ka yi da maganar kaka?" Kallon Ahmad ya yi ya ma kasa magana, sai kuma can ya ce, "All I know is ba zan taɓa iya koran 'yata daga gidan nan ba." Da sauri Ahmad ya ce, "Abba, ya za ka yi da bakin kaka? Ta ce in har yarinyar nan bata bar gidan nan ba, ba ta yafe maka ba. Ita ba mahaifiyarka ba ce ba. Kaza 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 kaza. Abba, kaka ta tsufa and we all know yanda tsofaffi suka believing akan all this superstition belief. Du'a za ta zama ma gidan nan da family ɗinmu gabaki ɗaya matsala. Jibi duka su Baffa ɗazu sun ce duk a kore ta. Ni I think in har haka ne zan ɗauki Du'a na tafi da ita can jeji ta zamanta a apartment ɗina. Jaji ta zamanta a apartment ɗina." Da sauri Mami ta ce, "Ahmad, duk ran da mahaifiyarka ta san kai ka tafi da Du'a, abin ba zai muku kyau ba. Kuma Du'a mace ce, ba zai yi kyau ta yi rayuwa da kai kai kaɗai ba. Dama kana da mata ne? Ni kaina a yanzu all I want is peace. Tunda Du'a ce matsala a fitar da ita daga gidan nan, shi ya sanya na yanke shawaran kai ta wajen mamana a can Abuja."
Kallon Abba ta yi a hankali ta ce, "Daddyn Hamad." Kallon ta ya yi shiru ba tare da ya ce komai ba. A hankali ta zo kusa da shi ta zauna. Zama ta yi, sannan ta kama hannun shi ta riƙe ta ce, "I know tunanin da kake yi da abin da ke ranka. Mu ɗin nan ba mu ke da kula da Du'a ba. Wallahi Allah ne. So it is high time we free this girl. Mu miƙa ma Allah komi, and I assure you idan tana hannun mama she is safe. Na san mama na, na san mama na. I don't want you to be disturbed. You are a family man. Ba Du'a ce kaɗai yarka ba, sauran ma dole ka kalli yadda rayuwarsu za ta ci gaba da gudana. Saboda Du'a, kar peace da family kaga wai yana wargaja. Just look at what Nana is going through now. Ita ma ai yarka ce. The way you look out for Du'a, ita ma haka kake looking out for her. Ka yi haƙuri, ka duba lamarin, kaji?" Tunda take maganar nan yake kallonta har ta gama. Ajiyan zuciya sauke sannan ya ce, "I will think about it. Ku bani waje yanzu." Gyaɗa mai kai kawai mami ta yi, ta tashi ta wuce ta fice. Ya kalli Ahmad ya ce, "Ka kira dokta, ka kira dokta, ka kira dokta na ya zo duba ta, tashi ka tafi." Tashi a hankali ya fice shi ma, shi kuma Abba ya gida da a kujera. Ya lumshe idanu, Allah kaɗai ya san me ke going a zuciyar shi. Wuraren magariba likita abokin Abba, wanda shine likitanta tun tana ƴar ƙarama, ya zo ya duba ta, allura ya mata, sannan ya bata magunguna. Abba ya sallame shi ya tafi. "She's alive, she's alive, I can feel her pulse." Sama sama take jin maganganun nan kamar a echo, sai kuma can ta buɗe idanunta suka yi clocking da nashi tar. Ta buɗe idanunta daga baccin da take, tana bin inda take da ko ina na ɗakin da kallo. Ganin tana ɗakin su ne, kan gadonta ne an lulluɓe ta da bargo. Mafarki take kenan. Mutumin da ta buɗe ido ta gani ɗazu ya ciro ta daga cikin rijiyar ta gani yanzu nan a mafarkinta. A hankali ta yunkura ta tashi zaune, ta jingina da bango tana kallon ko ina. Ganin gari ya ma soma wayewa, sakowa ta daga gado, sai a lokacin ta ga wani jibgegen akwati da bata san daga ina ya zo ba. Baki ne kwara ɗaya a tsaye a gaban wardrobe ɗinta. Bathroom ɗinsu ta wuce ta shiga wanka, ta yi da ruwan zafi sosai, tana ƙara jin ƙarfi a jikinta. Sannan ta fito daga wankan daidai lokacin mami na buɗe ƙofar ɗakin su tana shigowa. Haɗa ido suka yi da maman, a hankali ta sunnar da kanta ƙasa tana tuna all maganganun da ta gaya ma mami jiya suna dawo mata fresh a memory ɗinta. Kasa motsi ta yi, ita ma mami ta ɗauke kai ta wuce wardrobe, wasu kaya ta ciro mata, ta juyo ta ajiye su a kan gadon ta ce, "Ki shirya ki sallah, bari na je na kawo miki breakfast ɗinki." Fita mami ta yi daga ɗakin, ita kuma ta shiga shiryawa a gurguje, sannan ta hau kan daddumar ta ta yi sallolin da ke kanta. Sai da ta yi azkar sannan ta tashi ta cire hijabin ta zauna a kan gado. Buɗe ƙofa mami ta ta shigo ɗauke da tire na abinci, sannan ta ƙaraso cikin ɗakin. Ajiye abincin ta kan side drawer a gadon su, sannan ta dawo ta zauna a hankali kan gadon kusa da Du'a da kanta ke ƙasa har lokacin, don wani irin kunyar mami ta ji tana ji. Murya can ƙasa ta ce, "Mami, ina kwana?" Shiru mami ta yi tana kallon ta ba tare da ta amsa ba, sai kuma gently ta kai hannunta kan fuskarta ta tallabo haɓarta. Hakan ya sa ta ɗago idanunta a hankali ta kalli mamin. Murya can ƙasa mami ta ce, "Du'a." A hankali ta ce, "Mami, I'm sorry, kin ji?" Murmushi mami ta ce, "I want you to listen to me." Gyaɗa ma mami kai ta yi. Mami ta ɗan numfasa ta ce, "All abubuwan da kika ga ni da mahaifinki ne maki ba don mun tsane ki bane ba, sai don we are all trying to protect you. Du'a. Du'a, na san kin san wannan abin don na san kin sha jin yan uwan abban kuna faɗi. Da na haifo ki babu kalan maganganun da ba a faɗi ba a kanki. An ce ke ba yar Abba bace. Na je na nemi ubanki, na je na nemi ubanki na haɗa ki da shi. Ke mai ya ce ke yar ruwa ce." Shiru mami ta yi tana sauke ajiyan zuciya. Sannan ta ce, "Du'a, akwai many things which you don't know, kuma ba ma na son ki sanin. I fought mahaifinki, we fought hard kuma muka samu yan uwan shi da maman shi, muka bar ki kika zauna a gidan nan. Left to them, koranki suke so a yi." Mami ta kasa yin shiru, sannan a hankali ta kai hannunta ta ɗaura akan kumatun Du'a.
Da ke kallonta a hankali ta ce, "Du'a, you are special. Tun ranar da muka haife ki muka san haka. You are special sosai ma. Shi ya sanya kika ga muna ɓoye ki. Du'a, ke ta daban ce, muna ɓoye ki ne just because mun yi tunani ta hakan za mu iya kare ki and protect you. But you got it all wrong. Kin zaci mun tsane ki ne, amma ba mu tsane ki ba. Ki tuna abin da ya faru da ke a JSS 2 da ya sa Abba ya hana ki fita at all. Kina so ya ƙara faruwa ne da ke?" Girgiza ma mami kai ta yi da sauri, hawaye suka cika mata idanu. A hankali mami ta sauke ajiyar zuciya ta ce, "Na kira mama, grandma ɗinki, ta riga ta san komai dama. Yanzu da safen na Hamad zai kai ki can wurinta a Abuja har sai komai na gidan nan ya daidaita. I think ma is best for you. Your childhood has been terrible. Kin taso cikin kyaran kowa. It's high time ki je inda na san you will receive the best care ba tare da an kyare ki ba ko an ware ki ba. Kina son ki je wajen mama? Kina son ki je wajen mama na ko?" A hankali ta gyaɗa mata kai mami kai, hawaye na zubo mata. Hannu mami ta kai ta share mata hawayen ta ce, "Na san ne miki laifi. I have wrong you in so many ways just to please 'yan gidan nan, but na ba zan ƙara ba. Ni na ɗauke ki na rene ki for 9 months. I can never hate you. Abinda nake so da ke is take very very good care of yourself. Ki zama yarinya mai wayo da basira. Know when you are in danger and when you are not. Ki dage da addu'a, ki riƙe Allah don shi kaɗai ya isar miki. I want you to be good girl. Kada ki sake ki ma grandma ɗinki ko any of your uncles rashin kunya, kin ji ko Du'a? I know you are a good hands. This is the first time da za ki je wani wuri da hankali na ya mugun natsuwa. Now eat your food, sai ki fito ki gaida abbanki ku yi sallama. Bari na kai jakan a waje." Gyaɗa ma mami kai ta yi, mami ta tashi jakan ta ja ta wuce ta fita daga ɗakin. Shiru da ta yi, Allah ma ya san har cikin ranta tana farin ciki zaɓar gidan nan za ta bar gidan nan, saboda ta san yadda maman mami ke santa. Lokaci tana yarinya idan suka je gidan kamar za ta cinye ta. Kuma ko ba komi ba za ta ƙara ganin Muhsin ba, mugun mutum. Ko ba komi idan bai ganta ba zai haƙura ya auri Nana. Hauwa za ta huta da hararanta kullum, mom mama za ta huta, babu wanda zai ƙara kiranta 'yar aljannu. And at the same time yau sai ta ji wannan baƙin cikin da kunci na haushin mami da take ji duka ya fita daga zuciyarta, saboda fir the first time mami ta zaunar da ita ta mata bayanin abin da bata taɓa yi mata ba kenan. Hannu ta miƙa ta ɗauki tire abincinta a tiren abincinta. Abincin da ta ci ma ba wani ba ne sosai. Ta ture ta ajiye. Shigowa ɗakin mami ta yi, ta kalle ta ta ce, "Taso to mu je ki sallama da mahaifinki." Gyaɗa ma mami kai ta yi gabanta na faɗuwa. Hijabinta ta saka sannan ta bi bayan mamin suka fito. Abba na zaune a ƙasa yana karanta jarida. Hangota ya sa ya tsayar da karatun yana kallon ta har ta ƙaraso. Ɗan nesa da shi ta tsugunna. A hankali ta ce, "Ina kwana Abba, ya jikinki? Akwai abin da ke miki ciwo?" Abba ya mata tambayan ba yabo ba fallasa, wanda idan ta saba ma, idan da sabo ma ta riga ta saba, don Abba naturally he is not that kind of friendly father da ke wasa da yaran shi. Gyaɗa mai kai ta a hankali ta ce, "Babu ko ina Abba." Gyaɗa kai yayi cike da gamsuwa yana kallonta ba tare da ta ɗago kai ba ta ce, "Abba, ka yi haƙuri, ba zan ƙara abin da na yi ba." A hankali ya ce, "I know." Ɗago kai ta yi ta kalle shi. Hannu ya sa a aljihu ya ciro bandir na 'yan 200 20K ya ce, "Zo." Tashi ta a hankali ta ƙarasa gaban shi, karɓa ta yi. A hankali ta ce, "Na gode Abba, Allah ya kiyaye hanya. Je ki, Ahmad na jiran ki a mota." Ta haka nan bata san me yasa ba, kawai ta ji kuka ya zo mata da sauri ta juya tana ɗaura hijabin ta kan fuska. Abba kuma ya bi ta da kallo. Fita ta daga falon, mami ta biyo ta a baya riƙe da haɗaɗɗen kula na abinci. Ahmad yana tsaye gaban motar Siyana. Abba ya ga fitowanta tana kuka, murmushi yayi ya buɗe mata a gaban motar, tana ƙarasowa ta shiga ta zauna.
Arsuwa ita ma mami ta yi tana murmushi ta ce, "Ba za ka ma kanwarka magana ta rage kuka ba? Ta ɗauka yarinya ce ita." Murmushi ya ma mami, bai ce komai ba. Mami ta ajiye mata kula akan cinyarta ta ce, "Ga abinci, in kin ji yunwa ki ci. Na ga baki wani breakfast da kyau ba. And stop crying." Gyaɗa ma mami kai ta yi, tashi ta yi ta kalli Ahmad ta ce, "Ku tafi, Allah ya kiyaye hanya." Rufe kofan yayi, sannan ya zagaya shiga ya tada motar ya ja. Mami na musu bye bye suka fice daga gate ɗin gidan. To masu sauraro, duka ina ga bari mu dakata a nan, sai idan Allah ya kai mu za ku ji ni ɗauke da ci gaban wannan labarin. Ni Mama Hanifa nake cewa mu ni lafiya.
A ko'ina in na je kai za na nuna hashi na so.